Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan amfanin man kaɗanya, man kaɗanya da muka sani na Hausa, sannan kuma da Turanci ana ce mar shea butter. So yanda za a yi amfani da wannan shea butter ɗin, man kaɗanya, domin a samu misali wanda nonon su ya zube suke so ya tashi, ko kuma wanda suke so nasu ya ƙara girma, to ga yanda za ku yi amfani da shi domin ku kun samu sauƙi a wannan matsala ɗin. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana a yadda za a yi amfani da wannan man kaɗanya, na san da yawa mun san man kaɗanya, amma wasu sun san shi a matsalolin gashi, wasu kuma sun san shi a matsalolin mutum yana da kaushi a kafa ko yana da faso a kafa, yadda zai magance shi. To insha Allah ga wata hanya da za a yi amfani da wannan man kaɗanyan domin ya zama na an samu sauƙi a matsalan gyaran nono misali. Amma yadda za a yi amfani da shi shine idan aka samu wannan man kaɗanyan, idan kika samu man kaɗanyan nan mai kyau, so za ki iya haɗa shi da man zaitun, sannan kuma ki amfani da shi shi kaɗai. Yanda za ki shine duk lokacin da baki da abin da za ki, sai ki ɗibi wannan man kaɗanyan sai kina shafa a nonon ki. Misali ko zubewa ne ma ba kya so yi, sai ki ɗauki wannan man kaɗanyan sai kina shafa. Idan kika shafa, at least ki shafa kamar minti 10 kina shafawa kamar yadda nake nuna ɗin nan, haka za ki na shafa shi. Idan kika yi mar wannan minti 10 kina shafa, sai ki bar shi at least ya ƙara minti 10. Idan kika bar shi ya ƙara minti 10, so yanda za ki shine sai kin ga yayi minti 20 kenan, minti 10 kina shafa, minti 10 kuma kin bar shi a jiki, sannan sai ki samu ruwa sai ki wanke shi. Ana so ki samu ruwan ɗumi in zaki in da dama, sai ki wanke shi. Idan kika wanke shi sai ki bar shi, sai ki bar shi saki ɗan ne, sai neman man zaitun ko man kwakwa sai ki shafa. Idan kika shafa sai ki bar shi. At least ana so ki wannan sinadarin kullum kullum kullum. Insha Allah in kika yi wata guda kina shafa wannan sinadarin, za ki ga kin samu sauƙi a matsalolin nan ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.